Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ke kashi na 50. You are the best mother ever, mommy. Hope even to will be the best daughter ever. Inaya, ki bi mijinki sau da ƙafa, ki yi masa biyayya iya ƙarfinki. Na tabbata Allah zai dafa miki, kin ji ko? Ta ƙare magana haɗe da ɗago ta a jikinta tana share mata hawaye. 11 na bugawa su Uncle Ra'is, Aryan da kuma Musaddiq suka nufi filin jirgi da zai maida su gida. Misalin 11:15 kuma suka tashi don ƙarfe 2:30 za a yi ɗaurin auren Ra'is da Musaddiq. Sauran 'yan uwa kuma da suka zo ɗaurin aure suka kama hanyar komawa gida cikin motocinsu. Don sun riga sun san ba za su samu ɗaurin auren su Ra'is ba, shi yasa ma suka rabu. Wasu suka tsaya can, wasu kuma suka yo nan. Ba su suka isa ba sai ƙarfe 2:10, inda tuni Daddy da Abban Safwan da sauran manyan mutane da abokanansa da ya gayyata suka isa can ƙauyen su Wahida, don dama a can za a ɗaura auren. Daddy ya duba agogon hannunsa ya fara ƙirga, ganin lokaci na ta tafiya ba su iso ba. 2:20 na isa su Ra'is na isa ƙauyen, don kai tsaye suka wuce ba tare da sun biya gida ba. Tun daga kan titi da zaka ɗauke zuwa ƙauyen nasu Wahida har can cikin dandazon mutane ne da ababen hawa da suka hallara wajen ɗaurin auren. Babu ɓata lokaci suna ƙarasowa aka fara sigar ɗaurin aure tsakanin Ra'is Suleiman Sadam Sada da amaryarsa Wahida Mahmud Fulani. Ana gamawa aka ɗora da na Musaddiq Suleiman Sadam Sada da amaryarsa Walida Hashim Mai Shanu. Daga ƙarshe aka ɗaura na Ahmad Kabir Kwabo da amaryarsa Aisha Suleiman Sadam Sada. Sannan aka rufe da addu'a haɗe da fatan Allah ya bawa amare da angwaye zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Abunka da sha'anin 'yan siyasa sai manyan motoci kake gani da sarakuna, masu ruwa da tsaki a harkar gwamnati, manya 'yan kasuwa da sauransu. Ko ba'a faɗa ba ba laifi Inspector Ahmad ya zuba jami'an tsaro da sauran matakai a ƙauyen saboda tsaron lafiyar mutane. Ta ɓangaren 'yan siyasa sai zuba kirari suke yi. Tsayawa faɗar yanayin farin cikin da yaran Momi ke ciki kuwa ɓata lokaci ne, musamman Ra'is da ya kasa dangana duk taron mutanen da ke zuwa taya sa murna da barka da arziki, sai da ya samu ya sulale ya bar su Musaddiq da Aryan ya koma can cikin mota ya shige ya kira wayar Wahida da ke can ƙuryar ɗakin. Gwaggo Bilkisu ta tsare ta sai ta shanye wata ƙaramar ƙwaryar nono da aka yi wa haɗin magungunan gyaran jiki a ciki, tana ta faman kumbura. Tana ganin kiransa wani daɗi ya rufe ta, don tashi Gwaggo Bilkisu tayi ta bar ɗakin cike da shagwaɓa, ta ɗaga haɗe da cewa, "Mifitahul qalbi." "Na'am queen." "Wa ya taɓa min ke na ji muryarki sai a hankali?" Ya faɗa yana murmushi tare da saukar da kansa cikin kujera. "Ba kowa." "Anya to ba Gwaggo bace ta tsare ni wai sai na sha wani nono ba? Kuma fa baka gansa ba, duk ya sha magani yayi baƙi." Yar dariyar ƙeta yayi haɗe da cije leɓensa na ƙasa yana yi yana lumshe idanuwa ya ce, "Ki sha mana queen, ke kika sani ko maganin aljanu ne? Kinga sabon gida za mu koma, dole sai an baki maganin tsari, ko kina so su shaƙe ki ne?" "A'a, bana so." "Oya maza ki shanye, zan sake kiran ki, kinji ko?" To ta faɗa sannan ya kashe wayar, ita kuma ta ɗauki maganin tana ɓata fuska ta sha, don ita kamar kam har ga Allah tana tsoron aljanu sosai. Tana gama sha ta ji wani irin zazzaɓi ya taso mata, don haka sai ta nemi waje ta kwanta ko Allah zai sa zuwa anjima ya sauka. Daga nan kuma sai bacci yayi awon gaba da ita. Rais kuwa yana ganin yayi ta kiran lambar ta bata ɗaga ba, kawai sai ya shigo cikin gidan wajen neman matarsa. Duk da abokanan wasanta da ke faman tsokanar sa, haka ya basar yayi kamar bai ji su ba. Ya wucewarsa kai tsaye, ko kunya babu, wajen Gwaggo Bilkisu. Cike da jin kunya suka gaisa da shi, tana ƙoƙarin jawo mayafinta don bata san da shigowarsa gidan ba. Bayan sun gaisa ya shiga sussunne kai ƙasa don ya rasa me zai ma ce ya shigo da shi gidan. Murmushi Gwaggo Bilkisu tayi haɗe da miƙewa ta bar ɗakin. Matan da ke ciki kuwa tuni suna ganin shigowarsa suka bar ɗakin. Tana fitowa ta turo ƙanwar Walida ta taddo masa ita, don ta riga da ta fahimci kwanan zancen. Tana shiga Wahida na fitowa daga ƙuryar ɗaki haɗe da buga uwar hamma da miƙa a bakin ƙofa, don bata san da Ra'is ɗin ba a ciki. Ƙanwar Walida na ganin haka da sauri ta juya abunta ita ma ta bar ɗakin. Zaro idanuwa tayi ganin sa tamkar a mafarki, haɗe da murza su tana kallon sa, tana ganin ya sakar mata murmushi ta fahimci cewa tabbas lallai a zahiri ne ba mafarki ba. Don haka da sauri ta juya zata koma ciki saboda ko ɗan kwali babu a kanta. Da sauri shi ma yayi azamar.
Riƙo a hannunta yana faɗin, "Ina kuma zuwa, Queen?" Tare da miƙewa daga zaunen da yake ya jawo ta a jikinsa gaba ɗaya. "Me haka kuma, Yaya Ra'is? Ba kyau fa." "In ji waye? Ni da matata a ce ba kyau na taɓa ta? Ko kin manta an ɗaura auren mu ni da ke mun zama abu ɗaya kuma mallakin juna? Ni dai ka cika ni kar wani ya zo ya tadda mu a haka." "Sai me?" Ya faɗa tare da sumbatar ɗan mitsitsin bakinta da ta soma turowa. "Me yasa kika ƙi ɗaga wayata?" Ya faɗa a kasalance tare da sakinta ganin tana mutsu-mutsun kaucewa daga riƙon da yayi mata. Kanta sunkuye a ƙasa tace, "Ba kai ba ne kace na sha wannan maganin? Shine ina gama sha na ji zazzaɓi ya rufe ni, na kwanta sai bacci ya ɗauke ni." "Ayya, sorry, shi yasa nima na ji na kasa zama, ashe rabin raina ba lafiya. Ai na ji sauƙi da gaske, I am happy. Don Allah je ka ni dai." "Fi sabilillahi Ra'is, ba kunya ka dinga ratsowa ta cikin mutane wai ka zo nema na. Yanzu ya kake so na haɗa idanuwa da su? Oho, ni da matata na zo gani kuma tunda na ganta bari na tafi. Sai mun haɗu wajen dinner." Ya ƙare maganar haɗe da kashe mata ido ɗaya. Sunne kai tayi saboda kunyar da ya bata haɗe da ɗagowa ta kalle shi ganin yanayin saurin dawowa cikin ɗakin da sauri. "Lafiya?" Ta tambaye sa tana kallon ƙofar. "Kai, ashe haka gidan nan yake cike da mutane? Queen, zo mu bi ka raka ni, ba zan iya fita ba." Dariya ta kwashe da ita haɗe da cewa, "Lallai ma ba inda zan je, ni ma a ɗauke ni mara kunya. Yanzu ma na san ai ba tsira zan yi ba tunda ka ja min magana ga abokanan wasa a yi ta cewa mijina baya da ta ido." "To zo mu je, Allah zan yi ta idon yanzu." Ya faɗa yana dariya. Dariya ita ma tayi sannan ta nemi waje ta zauna tana kallon ikon Allah. Sai wani sai ya tafi ya dawo, wai shi ala tilas kunyar fita yake ji. Wayarsa ce ta hau riri, ya ciro ya ga Daddy ne. Ai kuwa ba shiri ya matse fuska da sauri ya bar ɗakin ya fice daga cikin gidan. Kusan karo yayi da Baffa Umaru wajen fitowa, shi kuma ya shigo. Wata irin kunya ta sake rufe sa. Dariya Aryan da ke can gaban mota ya haɗe da cewa, "Alƙur'an Yaya Ra'is baka da kunya. Yanzu kai me kaje yi cikin gidan mutane ana taron mata? Yau dai ko Malam Musaddiq ƙaninka ya haƙura amma." "Get out malam, nawa ai ba irin naku ba ne." Ya katse su tare da buɗe mota ya shiga abinsa don da alama shi kaɗai ake jira. Girgiza kai kawai Daddy yake sauraron sai shi kuma Aryan ya ce, "Aha, lallai ba irin namu ba ne, ai na ga alama tun da gashi ka je ka jawo 'yar mutane surutun 'yan uwa da abokanan wasa kuma zaka tafi ka barta da su." Shi dai Ra'is bai sake tanka ba har suka ja motar suka bar ƙauyen. Ana yin la'asar su Baffa Umaru suka haɗa Walida da Wahida suka yi musu nasiha sosai tare da sanya musu albarka, sannan aka ɗauke su zuwa gidan Daddy. Daga can kuma bayan Momi da Daddy sun yi musu nasiha har da Aisha da ke ta faman rusar kuka tun ɗazu ta riƙe Aryana aka haɗa convoy ɗin motocin da za su kai gidajen mazajen su. Kuka Wahida ta saka tare da riƙe Momi sosai wai ita ba za ta je ba, gashi ita ma Aisha ta riƙe ta tana kuka tamkar ranta zai fita. Kafin ka ce meye hawaye sun soma zubowa Momi ita ma. Kamo hannuwansu tayi ta zaunar da su gefen gado tare da cewa, "Aisha, Wahida, kada ku karya mini zuciya ku sa na kasa haƙuri da juriyar rabuwa da ku. Kowacce mace da kika gani a gidan mijinta sai ta ji irin yanda kuke ji yanzu. Ku yi haƙuri ku tashi a kai ku ɗakunan ku mazajen ku cikin aminci da kuma addu'ata. Hakan zai sa na samu ƙwarin gwiwa da haƙuri da kowace mahaifiya ta yi yayin rabuwa da iyayenta. Ko kuna so mutane su tafi suna kirawo wa momin ku raguwa marar haƙuri da kuma juriyar rabuwa da 'ya'yanta?" Gaba ɗaya duk suka girgiza kai suna share ƙwallon da ke saman fuskokinsu. Murmushi ta yi ita ma haɗe da share ƙwallon da ke zubo mata. Ta miƙar da su tsaye tare da yi musu addu'ar shiga ɗakunan cikin amincin Allah. Sannan ta kai su har cikin motocin da za su ɗauke su da kanta ta rufe murfin motar tare da wucewa cikin gida da sauri tana jin wasu ƙwalla na sake zubo mata. Aryana ma ta yi kukan rabuwa da ƴan uwan nata sosai har sai da zazzaɓi ya soma kama ta. Da ƙyar Zainab ta lallaɓa ta suka je rakiyar amare. Inda aka fara kai Aisha can gidanta da ke NNPC Mega Station, sannan aka wuce da su Wahida gidansa da yanzu kowa ake kiransa da SS Villa. Ana gama kiran sallar magariba jirgin su Inaya ya sauka ita da iyayenta, inda Aryan da kansa da wasu abokanansa suka je tarbo su. Gidan Daddy aka wuce da ita kai tsaye, ita ma Mummy da su Ummin Safwan suka yi mata nasiha sannan aka wuce da ita gidanta. Ana gama sallar isha gaba ɗayan su amaren an gama yi musu shirin dinner da za a je, don kowacce mai kwalliya ta musamman aka ɗauko mata ta gyara ta. Gaba ɗaya aka fara fitowa da su harabar gidan inda aka jera motoci guda uku. Ta farko Ra'is ne a ciki yana jiran fitowar matarsa Wahida cikin wata bugaggiyar shadda fara ƙal da ke tsananin kyau da tsada sai maiƙo take. Mota ta biyu kuma Aryan ne a ciki, shi ma sanye yake da kalar shaddar Ra'is. Ta uku kuma Musaddiq, shi ma dai kalar shaddar ce. Wahida ce aka fara fitowa da ita tsaye da wata doguwar riga da ke jan har ƙasa, kusan mutum uku suna tallaɓe da ita.
Saboda yadda take jan ƙasa. Blue colour ce da aka yi wa ado da fararen fulawoyi ƙanana, sai head shima fari, jakar hannunta da takalmi na ɗauke da farare. Fuskar nan tayi kyau tabarkalla, har ta gaji sai faman sheƙi take tana zuba ƙamshi. Sai ga Inaya da Walida an fito da su lokaci ɗaya suma cikin irin shigar Wahida. Tsayawa faɗa irin kyawun da suka yi ɓata lokaci ne, don gaba ɗaya sai suka bi suka susuce mazajen nasu. Bayan ɗaya bayan ɗaya motocin suka fara fita, inda sai da suka nufi gidan Aisha. Dama ita tuni sun gama gyarawa da ita da angonta cikin kalar shigar su Ra'is, don kowa mai iri ɗaya suka yi na dinner, tun daga kan mazaje har mata babu wanda suka bambanta. Suna zuwa ɗaukar su kawai aka yi aka nufi wani katafaren hall da ake kira da Bilsan Multipurpose Hall. Hall ne da sai manyan mutane da suka jiƙa da naira ke ɗaukar su don gudanar da taron shagulgulan na biki. Kasancewar dinner ta manyan mutane ce yasa tun daga gate aka zuba jami'an tsaro, kuma da duk yaro ko yarinya bata kai shekara 15 ba to ba za a bari ta ya shiga wajen ba. Sai da kowa ya gama shiga sannan aka bawa amare da angwaye damar shiga. Ra'is da Wahida ne na farko, sai Aryan da Inaya, sai Musaddiq da Walida. Sannan Aisha da Ahmad. Yanda kowannensu ya shigo wajen cikin nutsuwa da kulawa ga matan nasu yasa aka ɗauki tafi da shiru. Momi da ke gefe ta caɓa ado, ta sha make up cikin wani haɗaɗɗen lace ruwan ƙwai da zanen fulawoyi baƙaƙe. Bata san lokacin da hawayen farin ciki suka fara zubo mata ba. Ganin waɗannan sankaɗa-sankaɗan samari kyawawa da ke shigowa tare da ƴan uwansu, wai duka nata ne, ita ta haifi abunta da cikinta. Kawai sai ta fashe da kuka tare da yi wa Allah godiya da ya yi mata wannan ni'imar. Hannunta Daddy shima farin ciki ganin wannan rana da ke faman saka shi ƙwalla ya riƙo tare da kallon idanuwanta da ke zub da hawaye ya girgiza mata kai alamun ta daina. A hankali ta matso da kanta kusa gare sa ta ɗora kan ƙafafuwansa kafaɗarsa, yana murmushi tare da sa hannu ya goge mata ƙwallar. A zuciyarsa yana mai godiya ga Allah da ya yi masa irin wannan babbar ni'ima da ba kowa take yi wa ba, wato samun mata ta gari da kyawawan ƴaƴa da za su saka shi alfahari. Yana wannan tunani ne a zuciyarsa har amare da angwaye suka gama shigowa haɗe da zaunawa can saman step ɗin hall inda aka tanadar musu, yayin da sauran mutane ke ƙasan saman fararen kujeru da ke haye a dogayen tebul da aka ƙawata da ƙyallaye farare, an yi musu ado da blue ɗin fulawoyi. A gefe kuma wasu ƙawaye ne da ake fiddo da kalolin haske masu matuƙar burgewa da ɗaukar hankali. A saman teburan kuma lafiyayyen gasasshen naman rago ne da aka banƙare tare da snacks, soyayyen kaji, kalolin abinci sai wanda mutum ya zaɓa, da kuma kwalayen lemuna kamfanin Five Alive da Hollandia da gororin ruwa, sai kuma ƙoƙunan yaji da spoon, wuƙaƙe, tissue da haɗe da abun sakatar haƙware a gefe. Aƙalla kowane tebur zai iya ɗaukar mutum 20 ko 30 ba tare da an matsu ko an rasa wani abincin da ko abun taɓawa ba. Nan fa shugaban taron da ke kula da jin daɗi da kuma walwala duk wanda ke wajen ya shiga karanto bayanan da ke jikin doguwar takardar da ke hannunsa akan maƙasudin taruwar wajen, tare da fara gabatar da angwaye da amare. Duk waɗanda ya kira za su miƙe haɗe da gaisawa ga mutanen da suka hallara wajen domin su. Haka yayi ta kiransu suna sunansu suna tashi har ya kai ga Aisha da Inspector Ahmad, suma suka ba da gaisuwa sannan suka koma suka zauna. Nan take wajen ya hargitse da tafi, kowa na yaba kyawun ma'auratan da suka yi. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ci gaba da gudanar da taron yadda ya kamata cikin tsanaki da kuma burgewa. Can na hango Sista Jamila da Najida da suka jagoranci 'yan team ɗin Ra'is da ke group ɗin, sai da ke an baje sai kwasar daɗi ake yi. Ra'is ya kira daga cikin masu kula da walwalar mutane da ke wajen ya ce a yi mata waje na musamman tare da karrama ta saboda babbar anti ce kuma uwa ba da mama. A taƙaice dai sosai suka samu shiga wajen, domin duk abin da suke so jiki na rawa ake yi musu saboda soyayyar su ga shalelan Daddy. Don haka ya ce dole a karrama su a wajen don a san su ɗin nashi ne kuma shi ma nasu ne. Nana Ruƙayya kuwa da Ummu Safwan can na hango su wajen Ummin Barista Safwan suna yi mata ta'aziyyar, fuskokinsu cike da damuwa. Murmushi ta yi haɗe da kamo hannuwansu ta ce, ba na son ganin ku cikin damuwa musamman a wannan wajen, domin haka zai sa na yi tunanin soyayyar da kuka yi wa Safwan da Wahida ta hana ku yin farin ciki kamar yadda kowa yake yi. Matar mutum fa kabarinsa, kuma Allah shi.
Rabo kashi yake, Allah ya rubuto Wahida ta matar Ra'is ce, shi yasa ya amshi rayuwar Safwan. Don haka ku saki jikinku kuma ku yi walwala kamar yadda kowa yake yi. Safwan, Ra'is da kuma Wahida ni duk ɗaya na ɗauke su. Duk wanda kuka so a cikinsu zan ji daɗi kuma zan yi alfahari da ku. Cike da jin kunya Nana Ruƙayya ta ce, shikenan Ummi, tunda har ke da kika haifi Safwan kin ɗauki ƙaddara, dole mu ma mu karɓe ta hannu bibbiyu. Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa. Amin ya Allah. ‘'Ya'yana, ku je ku zauna a can, kun ji ko? Ta ƙare maganar haɗe da dafa bayan Ummu Safwan tana nuna musu kujeru da ke jere a gefen teburin da ba kowa a wajen sai ɗaiɗaikun mutane. Ummul Husna da Mima ce suka hango, da sauri suka nufi wajen suna tambayar yaushe suka shigo. Ummu Safwan ta yi murmushin ƙarfin hali tare da faɗa musu ai basu jima da tahowa ba. Ai kuwa suna sa sai suka ja kujeru suka zauna a gefen suna ɗaukar selfie haɗe da fira har sai da suka ga sun saki jiki. Kafin ka ce me sai gashi su ne a gaba cikin ƙawayen amare ana kwasar rawa. Sai da kowa ya ci ya ƙoshi aka gama gudanar da taron, sannan aka kira Momi da Daddy su yi jawabin ƙarshe tare da miƙa godiya ga waɗanda suka hallara wajen bikin. Daddy ne ya fara yi haɗe da yabawa namijin ƙoƙari da kuma karar da ƴan uwa da abokanan arziki suka yi musu. Sannan Momi ta karɓa, tana buɗe baki za ta yi magana sai ta fashe da kuka. Ta yi saƙon 5 tana yi kafin ta yi ƙoƙarin sai da shi tana shaƙar majina haɗe da cewa, alhamdulillah, bayan kowanne tsanani akwai sauƙi, haka kuma duk girman damuwa akwai farin ciki nasara a kanta. Ƙunci da damuwa basa ɗorewa a cikin kowanne gidan aure, haƙuri kuwa jigo ne da ke kauda duk wata matsala a rayuwa. Su kuwa ƴaƴa rahama ne kuma abin alfahari ne da kowanne iyaye matuƙar aka juri tarbiyya da kuma addu'a. Zan so ƴaƴayena amare da kuma angwaye su naɗi waɗannan kalamai nawa tare da yi musu fashin baƙi ɗaya bayan ɗaya a cikin rayuwar aurensu, sannan su yi aiki da su tare da riƙe su linzamin da zai jagoranci rayuwar aurensu da kuma zamantakewarsu. Mun gode, mun gode sosai ga dukkanin mutanen da ke wajen nan, haɗe da fatar Allah ya maida kowa gida lafiya. Gaba ɗaya wajen ya ɗau tafi, kasancewar dama bayaninta shine rufe taro, yasa ana gamawa angwaye da amare suka yo wajen Daddy na riƙe da hannunta suka fara ɗaukar hotuna. Misalin minti 30 da aka ware don ɗaukar hotuna, hall ɗin ya hargitse, kowa na tafiyarsa bayan sun yi wa angwaye da iyaye sallama. A wannan karon Ra'is ya ja motar da Aisha da Dr. Ahmad suke ciki ya ja ya kai su gida a matsayinsa na babba yaya a gare ta. Shi kuma Aryan shi ya ɗauki Musaddiq da Walida a mota ya kai su har gida, yayin da Momi da Daddy suka ɗauki Walida da Inaya a mota da kansu suka kai su ɗakunan su bayan sun tabbatar da cewa kowa ya bar hall ɗin lafiya. Daga nan kuma suka haɗa Ra'is, Aryan da Musaddiq waje ɗaya a nan sashen Ra'is ɗin, suka yi musu faɗa haɗe da nasiha akan su ji tsoron Allah, su riƙe matansu amana tare da kyautatawa, domin su ma ga tasu ƴar uwar can sun kai a wani gidan. Duk abin da suka kuskura suka yi wa ƴaƴan wasu, to su sa a ransu su ma za a yi wa ƴar uwarsu, don haka su yi mai kyau sai su ma su ga da kyau. Daga ƙarshe suka yi musu addu'ar zaman lafiya da kuma samun zuri'a ta gari. Abi kuwa kuka yasa da ya ga za su tafi, wai shi sai an bar sa wajen Anty Wahida da ita ma ke faman kuka ta rirriƙe shi. Ai kuwa Aryan ya azawa Ra'is dariyar ƙeta, wai sun samu ɗan amarya da zai riƙa taya su kwana. Shi dai Ra'is bai ce komai ba, ya kamo hannun Abi haɗe da rarrashin sa ya ce yayi shiru, Aryan ɗin zai kwana. Ita dai Momi shiru tayi bata ce komai ba, yayin da Daddy ke ta yi wa Abi faɗa ba inda za su tafi su bar shi, ƙafarsu ƙafarsa. Kamar da gaske Ra'is ya kame hannunsa ya riƙe sosai har suka isa bakin motar su Daddy. Ai kuwa suna gama yin sallama ya ga sun shiga motar, ba kunya ba tsoron Allah ya buɗe murfin baya ya jefa Abi ciki yana faɗin, ja'iri, ai wallahi a gida zaka kwana tunda ba tare da kai aka halicce ka da ita ba. Haɗe da tura murfin motar ya rufe. Daddy bai tsaya wata wata ba ya danna lock tare da barin wajen. Momi na dariya. Dariyar shi ma yayi bayan sun fita a gidan haɗe da cewa, Allah ka shirya yaron nan, ƙyale sa Abi, mun ɓata da shi. Ya ƙare maganar haɗe da kallon Abi da Momi ta jawo ta rungume yana kuka. Sai da tayi dariya mai isarsa tukuna tace, ai dama na san za a yi haka. Wallahi Ra'is sam baya da kunya. Allah ka agaji yarinyar nan kada a zo ya dinga tsinka ta a cikin mutane. Ba na ƙi cewa amin ba, amma kam sai Allah, Daddy ya faɗa tare da motsa wutar tare da ba motarsa wuta. Su Aryan kuwa sai da suka kai ƙasa wajen dariya ganin abin da Ra'is yayi kafin ya bi su da gudu kowa ya shige gidansa. Sannan shi ma ya wuce nasa yana mai jin wani irin farin ciki marar misaltuwa a zuciyarsa. A ransa yana cewa shi kam ko yanzu ya mutu ya gama cika burinsa tunda za a riƙa kiransa da mijin Wahida.
Kamar yadda gidan kowane ango ke kasancewa a daren farko, haka gidan kowannensu ya kasance bayan sun gabatar da alwala, salloli da ciye-ciye da lashe-lashe kamar yadda sunna ta tanada. Dukkaninsu sun samu farin ciki da nutsuwa ga matan nasu tare da sa musu albarka daban da Ra'is da Wahida gaba ɗayanta birkice masa a daren, domin kuwa duk abin da ya faru da ita a shekarun baya dawo mata sabo fal. Ganin yadda Ra'is ya tunkaro ta, duk halin da lallashin da yake mata abin ya ci tura, hakan ya sa ya bashi mugun tausayi. Don haka sai ya ƙyale ta, ya je ya watso ruwa, ya saka kayansa na bacci tare da zaunawa gefen gado yana rarrashin ta. Sai da yayi da gaske ya samu tayi shiru, amma ta ƙi kwantawa sai da bacci ɓarawo ya zo ya ɗauke ta daga can inda take ji a jikin gado. A hankali ta hau kan gadon, ya gyara mata kwanciyar tare da jawo ta jikinsa ya lulluɓe haɗe da a cikin bargo, sannan ya kashe musu fitilar ɗakin yana mai jin wani irin sanyi a ransa. Kafin me bacci shima ya ɗauke sa, don wannan abun da tayi sam bai ɓata masa rai ba, balle ya zame masa damuwar da zata hana sa bacci, saboda shi ɗin ita yake so. Alhamdulillah, bacci ya samu bacci. Kimanin sati ɗaya Wahida tsakaninta da Ra'is jiya yau zata iya sakin jiki suyi komai da shi tun daga kan wasanni har zuwa aikin gida. Haka kuma soyayya, sai kalar wacce ta manta kaɗai ce bata nuna masa, amma fa yana yin ƙoƙari yunƙurin gabatar da auratayya tsakaninsu zata bi duk ta rikice ta birkice masa. Shi kuwa ganin haka yasa ya daina ƙoƙarin kusantar ta, tunda yana samu yana rage zafi wajen wasanni. Inaya kam tuni an shige jerin manyan mata ita da Walida, inda nan kowaccensu ta fara cika tana murmurewa saboda kulawar da suke samu daga wajen mazajensu. Ita kuwa Wahida ta sake sauyawa, duk da ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninta da Ra'is kuma da shi har ita ko a jikinta, balle hakan ya bayyanar da halin da suke ciki, musamman irin yadda suke bawa junansu kulawa haɗe da soyayya. Babu yanda za a yi ka taɓa tunanin cewa akwai wata matsala ko damuwa a tsakaninsu. 'Yan biki kuwa tuni kowa ya koma gidansu tare da fatan Allah ya sanya alkhairi, inda Momi ta yi wa Ummu Safwan da su Zaina, Aisha da Bili 19 ta arziki da ba za su taɓa mantawa ba, don a cewarta tsakaninsu yanzu sun zama 'yan uwa na jini ba na wasa ba.